Jami'ai a gabashin Ukraine sun ce har-haren da sojojin Rasha ke kaiwa na karuwa. Shugaban Avdiivka Vitali Barbash ya ce lugudan wutar da Rasha ta yi a ranar Asabar ya yi tsananin da har jami'an agaji sun kasa zakulo gawarwakin mutane a barakuzan gini. Avdiivka na da nisan kilomita 20 ne kawai daga yammacin birnin Donetsk da Rasha ke riƙe da shi, sannan kuma dakarun Rasha sun jima suna ƙoƙarin yi masa ƙawanya. Mr. Barbash ya ce yanzu mutane 1,620 ne kaɗai suka rage a garin, wanda kafin a fara yaƙi mutanen garin sun kai fiye da 30,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Isra'ila. Da sakataren harkokin wajen Amurka zai je Masar a yau Lahadi a ziyarar da yake a tsakanin ƙasashen Larabawa domin ganin yaƙin da ake yi tsakanin Hamas da Isra'ila bai watsu ba. A jiya shugaba Biden na Amurka ya magana ta waya da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Shugaban ya ƙara jaddada goyon bayan Amurka ga ƙoƙarin kare farar hula yayin da sojojin Isra'ila ke shirin kutsawa Gaza. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Sakataren wajen na Amurka a wannan rangadi da yake a tsakanin ƙasashen na Larabawa don gudun fantsamar rikicin yana mayar da hankali ne akan halin da jama'a ke ciki a zirin na Gaza yayin da rikicin ke ƙara ƙazanta. Ƙasashen Larabawa na yankin waɗanda yake kara kaina a tsakaninsu suna jaddada buƙatar gaggawa ta samar da taimako ne ga al'ummar zirin tare da gargaɗi akan yadda yaƙin yake shafar farar hula. A tattaunawa da shugaba Biden ya yi ta waya da jagororin Isra'ila da Falastinawa Benjamin Netanyahu da Mahmud Abbas, ya nuna goyon bayansa ga ƙoƙarin kare farar hula. Sakataren wajen Amurka shi ma yana ta tattaunawa kan yarjejeniyar kai tallafi ga farar hula a Gaza da kuma yadda baƙi 'yan waje za su fice daga zirin ta hanyar iyakar Masar. Ganin cewa wannan tattaunawa ta wargaje a jiya Asabar, ana ganin Mr. Blinken zai sake mayar da hankali a kanta a wannan ziyara da zai kai Masar a yau. Yayin da ake wannan, an nuna Firaminista Netanyahu sanye da rigar silke yana ziyarar dakarun ƙasar a shirin da suke na kutsawa Gaza, inda yake ƙarfafa musu gwiwa. Kakakin dakarun na Isra'ila, Laftanar Kanar Peter Lerner, ya ce suna jaddada kira ga farar hula da su fice daga Gaza.
We are going to escalate our against Hamas.
Ya ce, "Za mu ƙara hare-harenmu akan Hamas. Wannan shine amfanin shigar. Ba ma son jefa mutane cikin haɗari haka kawai."
To jeopardize people unnecessary.
A barin iyakar Isra'ila ta arewa an samu raguwar hare-haren makaman roka da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke taimakawa take kaiwa. Hedikwatar tsaron Amurka kuwa ta sanar da aika katafaren jirgin ruwa da ke dakon jiragen sama na yaƙi zuwa gabashin tekun Bahar Rum domin abin da ta kira barazanar hana bazuwar yaƙin.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙungiyar kamfanoni masu samar da iri a ƙasar ta ce duk da ƙoƙarin da gwamnatoci ke yi wajen haɓaka ayyukan noma da samar da abinci a ƙasar, akwai abubuwan da ake yi tamkar barin jaki ne ana dukan taiki. Shugaban ƙungiyar Yusuf Ado Kibiya ne ya bayyana hakan a tattaunawarsa da BBC, wanda ya ce da gwamnatoci sun mayar da hankali kan samar da iri, da yanzu ba wannan maganar ake yi ba a ɓangaren noma a Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Kamar da kowa ya sani, iri abu ne wanda yake ɗan ƙanƙanin abu, ƙwaya wacce Allah ya halitta. A cikin ƙwayan nan akwai rayuwa a cikinta da abincinta da komai, wanda idan ka shuka aka sa ruwa za ga tsiro ya fito. To shi iri kala-kala ne. Na farko akwai iri wanda jama'a suka saba, manoma suka saba, wanda irin na ainihin gargajiya. Manomi zai je a gonarsa kafin ya girbe zai je ya samu zangarniya mai kyau, ya yanke ta, ya gyara ta, ya je ya ɓoye, shekara mai zuwa ya amfani da wannan. Wannan kusan ko ina kowa ya san wannan shi abun nan. Sannan kuma akwai harkar iri na zamani wanda ake yin bincike cikin tsari na wato sani mai inganci, wanda mafi yawanci wannan kuma abu ne aka shigo da dabaru na zamani wanda ke inganta Da ci gaba, wanda ke taimakawa musamman manoma wajen farko dai inganci na iri ya tafi da yanayin wannan gurare na manoma, da kuma tafi da ingancin wato yalwata, inda a gona za ka sami yawan gaske.
Da na ci gaba. Yawan abin da za a samu.
Saɓanin abin da ba a samu a wancan na gargajiya da muka saba ba.
Ku kuna da wannan iri ne misali?
Najeriya ta yi rawar gani shekaru da yawa da suka baya. Kusan kowanne abu da ka sani ina da wato hukuma da aka ba ta dama ce za ta ke bincike.
Wato research institute kenan. In ka je kowane abu ka ɗauka, masara, gero, dawa, shinkafa. To amma saboda zamani da abubuwa suka tafi, mafi yawanci yanzu duk an zubar da wannan a Najeriya, ba a yi. Wannan shi kawo mu kuma masu kamfanin iri za mu sayi iri ne a wajen su masu bincike, mu je mu shuka shi bisa tsarin ita hukuma ta wato gudanar da harkar iri a Najeriya, wato NASC.
Kamar ka yi maganar bincike, na san shi ne ƙashin bayan komai. Ya bincike yake da ayyukanku?
Misali, na farko dai akwai binciken na farko da masana suke yi wanda ke samar da iri ingantacce.
Kamar a mataki na duniya kenan?
Eh, na duniya. Na biyu, shi wannan shi zai samar da abin da ake cewa breeder, za ka ce kakan iri kenan. To shi kenan.
Irin wanda ake barbarar su.
To wannan kuma shi ne zai tafi a universities da su research institute su ma da kuma kamfaninnika wanda aka yarda da su, su kuma su yaɗa shi, sai a samu foundation seed. Shi
Yusuf Ado Kibiya, shugaban ƙungiyar kamfanonin da ke samar da iri a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda yau ne za a karasa bikin cika shekara 30 da hawan mai martaba Sarkin Zazzau Suleja a jihar Neja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, hawa karagar mulki. Bikin wanda aka kwashe kwanaki ana gudanarwa ya ƙara fito da mahimmancin sarakuna, duk da ganin da ake cewa ba a basu mahimmancin da ya kamata hukumance a Najeriya. Sarkin na Suleja dai shine tsohon gwamnan jihar Neja a jamhuriya ta biyu daga watan Oktoban 1979 zuwa Disambar 1983. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bikin cikar mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, shekara 30 kan karagar mulki, a iya cewa wani zakaran gwaji ne game da matsayi da muhimmancin sarakuna a cikin al'umma. Hakan kuwa ya bayyana ne a kalaman jama'ar masarautarsa waɗanda suka yi dafifi wajen wannan biki da aka kai ƙololuwarsa a jiya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna mushi murna da cikar shekarar 30 a karagar mulki. Abun farin ciki ne ga kowane ɗan Suleja. Kuma shi sarki muna mushi fatan alkhairi, Allah ya ƙara mai tsawon kwana da kuma haƙuri da mutane da kuma jure ma ayyuka da yake da mutane.
Salon mulkin sa, alhamdulillahi, gaskiya an samu canji masu girma sosai gaskiya, kamar yawanci ga bunƙasun makarantu da aka kawo na boko, bunƙasun islamiyya, bunƙasun al'adu da abubuwa da yawa dai, da kuma zaman lafiya gaskiya. Duk da aka ji ana yi a Najeriya gaba da ba Suleja.
Ga kuma ta bakin wani ɗan ƙabilar Ibo shi ma.
Afa m bụ Ọsọndụ Okereke. Abịa m ka m nọ.
Ya ce ne sunansa Osondo Kereke, kuma ya hallara wajen bikin ne da sauran jama'arsa don taya mai martaba sarki murna da yi masa fatan alheri.
Mu ma mun gode Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Saboda mun samu rest of mind.
Kwanciyar hankali.
Eh, wallahi. Ruba wanda yana nan Suleja muna jin daɗi lokaci malamin mu Malam Muhammadu Awal. Muna kwanciyar hankali a nan Suleja. Amma gida ne a nan yake. Dukan mu Yoruba.
Muna farin ciki sosai da wannan shekara 30 da Sarkin Zazzau Suleja ya yi akan mulki, kuma muna fata Allah ya ƙara mishi tsawon rai da shekaru masu albarka. Gaskiya mulkin sa sai son barka gaskiya. Muna jin daɗi, musamman mu mata iyaye, kuma muka kawo kukanmu kamar maganar fannin makaranta, gaskiya ana mana da ikon Allah.
Gaskiya ne, mai martaba sarki Awwal ya yi kira dole kowa ya yi, kowa na shi ne. Wannan ma faɗi gaskiya ne. Ai ka ji uban marayu. Baya goya marayu zaki mai uban ma ai shi ne uban shi ga karan Qur'ani ga na boko. Wannan biki dai ya zo ne yayin da ake ta kokawa cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya tarnake sarakuna shekara da shekaru. Sai dai Sanata Abubakar Sodangi, wani lauya mai zaman kansa da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya ce sauyi na tafe.
To, ina tabbatar maka a matsayina na lauya kuma ɗan siyasa, na samu cikakken bayani cewa President Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin arewar kuma na Najeriya baki ɗaya ana nan ana ƙoƙari a gyara tsarin mulkin mu ta Najeriya, a ba sarakunan mu aiki kamar da da suke yi kafin zuwan Turawa. Sarki.
Ke da mulki a ƙasarsa, amma za a yi musu gyara wanda za a kawo su cikin mulki don cin gaba, da musamman su taimaka ta maganar tsaro da maganar shaye-shaye da yara ke yi da kuma cin gaban wannan ƙasa tamu na Najeriya. Sarakanmu suna da rawan gani za su yi, amma sai an sa su a cikin tsarin mulki, kuma za a sa in Allah ya yarda ba da jimawa ba.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto nasa. Ta zo ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, haka lokacin yake a Jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar Hukumar Lafiya ta Duniya ta ci umarnin da Isra'ila ta bayar na kwashe marasa lafiya a asibitoci fiye da 20 a arewacin Gaza daidai yake da hukuncin kisa ga mutanen da ke kwance a asibitocin suna jinya. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki kuma takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Barka da zuwa.
Barka dai Haji Haruna.
To madalla, da yake na ga kai ma na ga hannunka cike da
Ka ganni da labarai niki-niki ba?
Don haka ja mu je.
To shikenan. To bari mu fara da labari, bari mu faro daga can Amurka, a jihar California. To a can wani wuri ne, ko mu ce wani wurin cin abinci.
Haka.
Wanda su sun shahara ne wurin haɗa karin kumallo. Amma karin kumallon da ya tashi daga safe zuwa har rana, tunda ba sa rufewa wani lokaci sai ƙarfe 2 da
Ana cin abincin dare can ma ko?
Yawwa, ana cin abincin dare a wurin. To su wani abu suka fito da shi, ka san musamman wuraren da akan je akan sha giya haka a ci barasa.
Eh, ai ka san a can irin ƙasashen nan kamar ita barasa tana cikin
Tana cikin abinci kawai. To irin wannan tsari na irin wannan cin abincin za ku ci ne ma babu kamar iyaka a ce ga abubuwan da za ku ci ku ci. Idan ka je ka biya kuɗi za ka zauna ne, sai dai kawai masu zuba abinci su zo su zuba maka su tafi, in ka shanye a zo a ƙara maka, haka abin yake.
Eh, kamar abin da ake ce ma cocktail kenan ko?
Yawwa, to haɗe-haɗe irin waɗannan abubuwan za a zo a ta zuba maka kana ci har dai ka gama ka ƙoshi ka tashi.
Ka biya ka tafi.
Sosai kuwa. So matsalar da ake samu shine yawanci wasu sukan ɗinkiri barasa su yi mankas sai su je suna amai.
To.
To wani abu da shi wannan wurin cin abinci ya so abin ashe yana damun su.
Na'am.
Suka so su magance lamarin. Sai suka sa kuɗi akan cewa yanzu duk wanda ya zo ya sha wannan barasan.
Ya sha tafi ciki.
Tafi cikin shi har ya masa amai. To zai biya kuɗin da za a share wannan aman nashi.
Kamar nawa?
A da yawa fa, saboda $50 suka ce. To gaba ɗaya ma shi abincin da zaka ci a wurin ma $25 ne. To amma idan kai amai, to zaka biya $50.
Lalle kan kuɗi ne masu yawa, har dai a yanzu irin yadda canjin nan ya canza, ana maganar fiye da 50,000 fa kenan.
Kiyasi.
Kaga kai aman 50,000 ai.
Lalle ko aman 50,000.
Kwarai kuwa.
Sai kuma wani abu shine tun da su wannan wurin cin abincin suka kawo wannan dokar.
Haka.
Saboda rubutawa ma suka yi cewa in ka sha ya fi ƙarfin cikinka, Kai amai za ka biya $50.
kai amai.
To tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu ba a samu wani da ya sake ɗinkiran barasa har ta mishi yawa ya je amai ba.
Yauwa, dama ana ce wargi wuri gare ko?
Yauwa.
To Haruna, da yake kayi maganar California, akwai wani labari shi ma jihar ta California. Wata mata ce ta yi bayanin yadda take rayuwa ba tare da alaƙa da ruwa ba.
To.
To, wato ka san ga yadda Allah ya halicci jikin mutane, kowane akwai abin da jikin shi baya so. Misali ko a nan gare mu zaka ga wani idan ya ci naman akuya,
sai jikin shi ko ƙuraje haka.
Ƙuraje su feso ko ɓardalla, abin da wasu ke ce masa miha.
Sosai.
Ko borin jini haka.
Eh, ka ga dai kamar tsigan jikin mutum ko fatan
Wani kuma idan ya ci gyaɗa, Ko to ita wannan matan mai suna Tessa Hansen Smith, 'yar shekaru 25.